Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. ‘Yan uwa masu daraja, masu albarka, kamar yadda kuka sani, muna haɗuwa a wannan masallaci mai suna Masjid Ansar Sawa Kontagora, tsakankanin mu ɗaliban ilimi, domin gudanar da wasu karatuttukan da muke yi na fannoni da dama. Yau za mu tashi ainihin wato matashin ainihin wato aqidatu tauhid, wato littafin aqidatu tauhid na Sheikh Salih Fauzan, wanda yake cewa kamar yadda kuka sani, kun sani halka ɗaya muka yi zama akan muqaddiman ta kadai ko? No. Yau kuma za mu tashi albabul awwal kenan, wato madkhal li dirasat aqida. Wannan kamar wani babi ne wanda zai mana bayani akan ma'anar aqida da bayanin muhimmancinta da kuma ainihin wato masadir aqida as-sahiha, wato sources na aqida ingantacce, da kuma ainihin wato al-inhiraf an al-aqida, wato inhirafi kaga mutum ya kauce daga aqida ingantacciya wadda addinin musulunci ya da ita. So a kullum mu'amalar mu da mutane daban-daban da yake mu yan salafiya ne, idan aka ɗauko karatun aƙida sai ga wasu sai su ce a to za a matsa lamba. To wannan ba haka abin yake ba. Wasu kuma sai ka ce to a masha Allah, ba da aƙida ba ne ba, mu dama mun tsira, mu dama mu already mu yan izala ne, to don haka ba mu ko an zo magana aƙida mu mun ga mu irin we are pure, don haka ba magana gida, which is wrong. Kamar yadda ka sani, akwai abin da zaka zo kana intisabi zuwa gare shi, wani ma ka fahimci shi amma ba daidai ba, wani bi kuma abun ka fahimci shi amma ka wuce gona da iri. To ana buƙatar a komai, wa khairul umuri awsatuha, tsaka tsaka ake so. Shi yasa a ƙarƙashin wannan, idan ka ɗauki ayan Alƙur'ani da take cewa ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana, kai kira zuwa ga ainihin wato tafarkin Ubangijinka da hikima, wal mau'izati al hasana, da kuma wa'azi kyakkyawa. Abin da aka so kenan asali. Shi yasa Ibn Qayyim cikin Miftahu Darus Sa'ada da ya zo kan wannan ayan da muka kanto yake cewa maratib na da'awa guda uku ne. Maratib na da'awa guda uku ne bi hasbi gwargwadon wani da ake kiran kowane bawa daga cikin bayi, yadda ake kan kowace al'umma daga cikin al'umma. Ba wai da ka zo misali kai ka dinga kafirta mutane ba, ka ba haka mana, ana bi a sani ne. Domin na farko Ibn Qayyim yake cewa imma an yakuna taliban lil haqqi muhibban lahu. Akwai inda ka same shi asali yana neman gaskiya kuma yana buƙatar ya aiki da gaskiya kuma yana neman ta. To kaga wannan malai ke cewa fa hadha yud'a bil hikmati, inji Ibn Qayyim. Wannan za a buƙaci a mai da'awa da hikima a sassannu, ba za a gallaza mashi ba. Irin wannan wala yahtaju ila mu'izatin bi jidali, baya buƙatar in za a mai wa'azi dole sai an dinga jayayya da shi, domin asali gaskiya yake nema. So layyin ne, layyin akhlaq ne wajen acceptance din gaskiya. To babu ka buƙatar ka zazzara ainihin wato mai jijiyoyin wuyanka. Abin da ake so ka bi a sanu, kai dai ka jawo shi zuwa ga mai tafarkin musulunci, ya ƙara fahimtar daidai. Dama asali daidai yake nema. Shi yasa da za ka dinga bibiyan masani Zakir Naik, muna cewa Allah ya ƙara mai lafiya, za ka ga yadda yake debate ɗinsa full of intelligence da kuma ainihin wato irin eloquence. Za ka ga mutum ne is a non-Muslim, ba musulmi ba ne ba, zai zo ya faɗa sunan shi. Wani bi ma mace ne za ka ganta ta with a skimpy dress, amma ta zo wannan hall ɗin over 2000, 3000 at times. Za ka iya ganin hall ɗin ma yana ɗauke da over 5000 people, abin nan audience. Za ka ga ta zo ta introduce ɗinka, ta ba da suna, ta faɗa profession ɗinta, ta ce tana da challenge akan kaza, ya warware mata. Sai ga da yake su da yake duk inda hujjar suke, sai ga nan take sai ta ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Da sai ta ya saka cikin sauƙi. To a din min kamin ta zo kafiran banza baki da amfani da su kaga she will not listen to him and she will not like to go herself close to him. Why? Because he's too harsh in nature. Kuma wa min al-ma'lum, qa'ida ne qur'aniyya, la in kunta fazzan ghalizal qalb lam faddu min hawlik. Ko yawa da ka kasance mai kaushi da a ɗabi'a, a wa'azi da isar da sako, to dole za ka mutane suna kaucewa daga barinka. Allah ya ba mu hikima. Wannan shine matashiyar ta farko. Na biyu, Ibn Qayyim kuma yake cewa wa imma an yakuna mushkilan mushtagilan bi diddil haqq.
Za ka iya samun wani a rayuwarsa kowane lokaci yana akan ɓata, shi akan ɓata yake rayuwa, akan take tafiya. Lakin sai dai lau arafahu asarahu wattaba'ahu, da daga baya zai zo ya san gaskiyan, zai buƙaci wannan gaskiyan ya zaɓe ta akan wannan ɓatan da yake to fa za ya ihtaji ila mau'izatin bit targhib wa tarhib. Irin wannan mutumin da ka san yana kan ɓata ne, amma kuma da zai fahimci gaskiyan zai iya karɓa. To wannan wa'azin da zaka mai shine jan hankalin shi da zaka yi shine zaka yi bit targhib, za ka yi kana kwaɗaitar da shi zuwa ga fa'idodin tauhidi, kana nuna mashi hasken tauhidi da aƙida ingantacciya, wa tarhib, sannan kuma kana tsoratar da shi akan wannan munin tafarkin da yake. To ta wannan hanyoyin za ka bi ka gamsar da shi. Na biyu kenan. Nau'in na uku shine za ka same shi kuma imma an yakuna mu'anida, yana da tsaurin kai, mu'arida, za ka ga yana yawan kauce mai gaskiya. Sai ce fa za yujadilu billati hiya ahsan. Kowane lokaci in za a jawo hankalin shi, za a mai ainihin wato jayayya ne har wa yau, in za a yi gaddama da shi, debate da shi, za a yi ne da abin da yake cewa hiya ahsan, wato tafarki mafi kyawu za a nemi, saboda wannan mutum ne mai tsaurin kai. To da haka idan aka zo kada a yi mu'amalance shi da kaushin shi, a ƙyale shi, a kawar da kai har wa yau, a mu'amalance shi da ɗabi'a mafi kyau, mafi tsafta, mafi sauƙi, saboda irin yanayin da ya tsinci kanshi na tsaurin kai da kuma yawan kauce ma gaskiya. Buƙatar dai a dai fahimtar da shi daidai ya karɓe ta. Fa in raja, idan ya bar wannan batan ya dawo ya karɓa gaskiya, Ibn Qayyim ce to wannan masha Allah kenan. Wa illa idan yake in tuqila ma'ahu ila jidal in amkana, sai kuma a tafarki na gaba kenan, mataki na gaba yanzu sai tun da dai yaƙi yaƙi karɓan gaskiya, to sai a ɗan bi shi kuma da babi na zafi kenan. Kun bayyanta shi ne za ka ga za a buƙaci ire-iren su Malam Adam, su da ba sa jira da sun hawo mimbari kawai to sauka ne kawai aka yi da ayoyi. Allah ya sa mu dace. Wannan shine takaitaccen. Da haka da muka sa wannan aƙidan, kada ka ji to kullun zahi za a dinga yi, kullun zahi za a dinga yi, kai ɗan zafi. A'a, kuma kada ka ɗauka kai ɗan sauƙi, kullum mujamala za a dinga yi, sai ka ci sai mu ce to ai law tudhinu fa yudhinuna. Ba diplomasiyan ba a son ta yi yawa. Su don haka tsaka-tsaka ake son a tafi, ba za a dinga kiran sunayen mutane ba, ana kafurtar da su, ana zandakar da su ba. A'a, za a yi ƙoƙarin ka fahimci saƙon ne kai tsaye, buƙatan dai kawai dai yanda dai wanda saƙo ya isa mashi, Allah ya bashi ikon fahimta. Don haka za mu je kai tsaye cikin karatun namu. Albabul awwal, babi na farko ma da yake cewa madkhal, wato mashiga, ways, process lidirasatul aqida, na ainihin wato karantar aqida. Aqida wato aqida, idan aka ce aqida wato kamar ka ce irin tauhidi misali. Wa yatakawwanu min al-fusul at-taliya, yana ainihin wato zai faru ne ta wannan fasallukan da za su biyo baya. Al-fasl al-awwal, fasali na farko in ji malam, ma'anar aqida. Za mu tattauna me yake nufi da concept ɗin aqida. Kullum kana jin ana cewa wani yana da aqida, ko me wani bai da aqida ingantacciya, ko kuma wani aqida shi gurɓatacciya ne. Me ake nufi da aqida, da soko aqida da kake ci, ma'ana concept of aqida za a tattauna shi. Wa bayanin ahammiyata, da bayanin muhimmancin aqida a rayuwar dan adam, a rayuwar musulmi musamman. Bi i'tibara, ta hanyar lura da cewa aqida asasan wato ginshiki ne, root ne, foundation ne na komai a rayuwa. Shi yasa al-aqidatu awwalan law kanu ya'lamun, inji wani malami ya littafi mujalladi 3 ya sa masa al-aqidatu awwalan, wato aqida ita ce tafarki na farko, law kanu ya'lamun, da sun san wannan da shine yake daidai. Amma wani ɗan uwa Malam Nafi As-Salafi ya sa nemo littafin ƙari da yaji, domin su duk inda yake cewa za a yi sako-sako na aƙida ba sa su wallahi su a tafarkin su. Yana nan yana da student ɗalibai aƙalla ka ce 1000 students. Eh, malami ne, mujahidi ne, mujtahidi ne, yana ƙoƙari ƙwarai da gaske. Muna cewa shakarallahu sa'ayar. So yake cewa bi i'tibariha, lura da cewa asasan foundation ne kamar yadda muka ce, ya kuma alaihi bina'u din. Dan haka akan aqida ake tsayar da dukkan abin da ka sani ake gini akai, akan shi ne ake ginin addini aqida. In baka da aqida ingantacciya, kawai yawon banza kake yi. Al-fasl الثاني, fasali na biyu kuma abin da zai bayani shine masadir al-aqidati sahiha, wato masadar, sources na aqida ingantacciya. Mazan inda zaka je ka samu aqida ingantacciya ina ne? Farko sai ka ce me?
Khudh aqidatka min alqur'ani was sunnati sahiha, wato ka karɓi aqidanka daga alqur'ani da kuma sunna ingantacciya, kamar yadda Malam Muhammad Zaini ya sanya sunan shi littafi. To nan ne masadir aqida wa mahdi salafi fi talaqiha, da kuma tafarkin da magabata suke bi wajen koyo aqida ingantacciya da kuma yadda suke yaɗa ta, wani tafarki suke bi. To duk za mu tattauna a wannan fasalin da za mu biyo insha Allah. Al-fasl al-thalith, fasali na uku, ma yake cewa al-inhiraf an al-aqida, wato kaucewa daga aqida ingantacciya kenan, wasul tawaqqi minhu, da kuma hanyoyin da ways, process din da zaka bi ka tsara kanka daga barin aqida ingantacciya zuwa aukawa aqida munanna. Wannan shine content ɗin fusul ɗin da za su biyo baya. Malam ke cewa al-fasl al-awwal, fasali na farko, fi bayanin aqida, dangane da bayanin aqida, wa bayanin ahammiyatiha, da kuma bayanin muhimmancin aqida, da i'tibara asasan, lura da cewa aqida ko ita ce ginshiki, tafarki, ainihin wato tubali wanda ke cewa ya kuma alaihi bina'uddin, wanda ginin addini yake tsayuwa a kan shi. Dole ba zai yi ka dinga yin ibada ba haka baka da aƙida ingantacciya, baka da aƙida nagartacciya na kaɗaita Allah da kuma yadda da manzancin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ba zai taɓa yiwuwa ba kuma ka ci aikin kai zama karɓaɓɓe. Al'aqida, aqida da ke ji lokacin a harshen Larabci ne ake nufi da ita. Malai ke cewa ma'khuzatun min al-aqli, an riƙe madan aqida ne daga the word al-aql, wato al-aql shine wa huwa shine rabtu shay, ka ɗaura wani abu. In ka ji an ce maka al-aql, shine rabtu shay, ka ɗaura wani abu. To don haka wannan shine ma'anar shi na lugha a harshen Larabci kenan. Wa taqattu kaza, kamar ka ce na ƙudurci kaza. Aqattu alaihi alqalb wa damir, ai aqattu alaihi alqalb, zuciya na ta kullice shi, wa damir, da kuma ainihin wato abin da ya ɓoye shine kuma ainihin wato hawaye zuciya. Ad-damir, abin da ka ɓoye shine ad-damir, wato zuciyarka kenan. Wal aqida, aqida da ke ganin ta, ma yadinu bihi insan, shine duk abin da mutum zai yi addini da shi ake nufi aqida. Yuqalu, ana cewa harshen Larabci, lahu aqidatun hasana, yana da aqida ainihin wato kyakkyawa, ai salimatun min shakk, ai wannan aqida ta kuɓuta daga shakka. Wal aqidatu amalun qalbi, aqida take gani aiki ne na zuci, a zuciya take ita aqida. Wa hiya imanul qalbi shay, shine imanin da zuciya za ta yi da wani abu, wa tasdiquhu bihi, da kuma ainihin wato gaskata wannan abin da zuciya za ta dinga yi. Wannan a harshen Larabci ake nufi da aqida, wato da abin da ka kullata a zuciyarka, a Larabci sai a ce ya kullaci kaza. To su a ma'anarsu a wajen Larabawa aqida ce, tunda ka bata a zuciyarka ta ci gaba da zama, ta samu gindin zama, to sai a kira ta aqida kuma me yi ba. Amma a shari'a ba, a Musulunci ne ake nufi da aqida? Wal aqidatu shar'an, a shari'a Musulunci, hiya al-iman billah, yayin ita ce yin imani da Allah, ya zama kana da imani da Allah babu shakka, wa mala'ikati, da kuma mala'ikun Allah, wa kutubihi, da littafansa, wa rusulihi, da kuma manzanninsa, wal yawmil akhir, da kuma rana ta ƙarshe. Ya zama dukkan waɗannan abubuwan babu shakka a cikin zuciyarka. Wato kullum idan aka ce rana ta ƙarshe, sai ga ai kamar kowa ya imani da rana ta ƙarshe. Wallahi al'azim, akwai wanda yana sallah tare da ku, yana azumi, yana aikin hajji, amma wallahi bai yi imani da rana ta ƙarshe ba. Ƙarƙashin wannan sai ga yana da sauƙi duk addininsa a zahiri, sai ga zai iya cin amanarka. A ƙarƙashin wannan, duk yadda kuka kai kuka kawo, zai iya ɗora ka a tafarkin guba. A ƙarƙashin wannan za ka yana zuwa wajen bokaye. Dama asali yana sallah ne don saboda bai kau da ido. Ƙwarai ko akwai wanda suke rayuwa suke zuwa wajen bokaye. To kai ka san ko waɗannan sallolin, waɗannan aikin hajjin da yake yi, waɗannan ainihin watan nafilfilin da yake bayan sallah masallaci, duka waɗannan yana amfani ne dai kawai zahira ne ta mutane da yake gani, yake rufa ido da su, domin gada su ɗauke shi cewa shi zindiki ne, ba musulmi ba ne ba. Da haka sai ya dinga kawar da idon mutane ta hanyar yin waɗannan ibadu duka. Kila ma baka lafiya, shine first person ɗin da zai zo asibiti ya kawo maka ziyara, har da ma addu'a nan zai maka. Bai yi imani da Allah ba. Allah ya samu dace.
Amin.
Don haka shi yasa ake kawo rana ta ƙarshe a cikin kowane al'amari. Wal imanu bil qadari khairihi wa sharrihi, kuma ya zama yana yin imani da kaddara ta alkhairi kuma da sharrinta. Ba za ka gane haka ba sai in aka ce yau kai ka fi kowa kuɗi, ranar kuma ka talauci. To sai mu ga yadda za al'amari zai koma. Ai dole ya taso daga bacci, shi dan kasuwa ne.
Ya sa haɗarin a ce ka ta ƙwace maka. Allah ya sauka. Wa sharri ya kazalika da sharrinsa. Sharri zai iya yiwuwa ko da ke malami bai kuma jahili ko? Allah ya sauka. Allah ya sauka. Yawwa. Sai da idan yake gaskiya. Yawwa. Wa tusamma hazihi al-arkan al-iman, waɗannan duka gabaki ɗaya ana kiransu mai rukunan imani. Wa shari'at, a ƙarƙashin nan da muka tattauna, wannan shine duk abin da ake nufi da aqida a concept ɗin shari'a. Kun bayyanta? Wa shari'at, amma shari'a da ke gani tanqasimu ila qismain, ana kasa shari'a gida biyu ne, wato tana kasaftuwa ne zuwa gida biyu. Division ɗinta, shari'a are divided into two division mainly. Na farko shine i'tiqadiyat. Na farko abubuwan da zaka kudurta a zuciyanka, waɗannan ayyuka ne, amal ne na alqalb, ayyuka ne na zuci. Shi yasa zaka wani malami ya littafi mai suna A'malul Qulub, wato ayyukan zuci. Kai sai ka ce me ayyukan zuci? Akwai ayyukan da na zuci ne kuma za su fitar da kai a musulunci, akwai ayyukan da na zuci ne za su kai ka aljanna. Kamar me kenan? Misali, kudurinka da cewa Allah ɗaya ne, da ka kudurta a zuciyarka kana kin manzon Allah, ka ba musulunci. Allah kare mu. Ko kuma da ka ja zuciyarka kana manzon Allah hasara, kai ka daina yawo. Shi yasa da hasaran ka, malamin mu yake cewa da hasaran ka, kai dai gada ka je can, tsaya dai muna kai ta muna, in ka je can kila sallolin ka za su sa kai ta. Yace da hasaran ka, duk yadda aka gasa wani shi duk abin da ya ji da kai sai ya buga. Duk yadda ya kai kawo da ya ga wani alkhairi tattare da wani sai ta motso mai. Saboda kamar yadda Ibn Jauzi yake faɗa a cikin Saidul Khatir, hasada mawdu'un nafs, wato topic ne na zuciya, wato nan ne take zama. So da ya ga wani alkhairi to za ta motsa mai. To shi ne malamin mai ce muna mu yi hankali ga da kai da ka ji koya ne ka ɗona sokan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hasada. Yanzu nan shari'ar nan da muke yaɗawa, sai ka ce to wai wane ne ya kawo wannan shari'a? Sai ta ake yin halitta ne. Ka je can Sokoto, ka je can Maiduguri, ka je can India, ka je can Pakistan, ka je can Malaysia, ka je can US, duk waɗannan ƙasashen ka je, masharika wa maghariba, duk ka zagaye duniyan gaba ɗaya, la sharqiyatan wala gharbiyya, gaba ki kai ba duk inda ka je sai ka ji an ce maka ma'aiki ne sallallahu alaihi wasallam, sai ka ji kai ya za a ce shi kadai. To kana jin wannan abu a zuciyanka, wallahi ka daina yawo. Duk in ka kowa sallah ko duniya, shi yasa kai taka ka dinga neman tsarin Allah. Ko kuma ka ce yana da khususiyya kaza kaza, shi kadai aka halitta mu da suka ce so don me za a yi haka? Kana question shi ma ka daina yawo. In muka ce ka daina yawo, ka samu matsala kenan. Malam sai ya ci gaba da cewa wa amaliyat, akwai kuma amaliyat, ayyukan da ke cewa su act ne, ayyuka ne na zahiri, ayyuka ne da za ka yi aikace. Misali kaga yanzu misali kamar zakka da za ka yi aikace za ka yi ta, ko misali aikin haji, ko aiki ne a aikace za ka yi shi. Sallolin da muke mu kai mu kawo, kaga ai aiki ne a aikace. To waɗannan suna cikin dukkan ainihin wato dangin amaliyat. Sai malam ke cewa fal i'tiqadiyat, abubuwan da muke kudurtawa a zuciyarmu, me waɗannan abubuwan? Sai ke cewa hiya allati tata'allaqu bi kayfiyati al-amal, ita ce take da alaka da yadda za a yi aiki. Mithlu i'tiqad rububiyyati llahi, ka kudurta cewa Allah subhanahu ta'ala shi kadai yake da rububiyya, bi ma'ana shi kadai ya siffantu da siffa ta allanta, shi kadai yake da siffan Ubangiji, kamar yadda Bahaushe yake cewa wanda yake rayarwa, yake kashewa, yake azurtawa, yake talautawa, yake saukar da ruwan sama, yake fidda tsirrai, yake ainihin wato halitta kowane irin nau'i kuwa. Na wa ke tambaya?
هي التي لا تتعلق.
Afwan, hiya allati la tata'allaqu bi kayfiyati al-amal, ita ce wadda ba ta da alaka da yadda ake yin aiki. Mithlu i'tiqad rububiyyati Allah, misalin kudurta wanda za ka yi na rububiyyan Allah. Idan ka ce rububiyya, sifatin rububiyya shine yadda Allah yake azurtawa, yake talautawa, ya raya, ya kashe, ya saukar da wasu mai fidda tsirrai, abubuwan da za ka gani, the universe entirely.
Duk duniyan gabaki ɗaya, halittun duniya, duk abin da ke gani, wannan abu ne wanda Allah shi ya yi shi, ya halicce shi. To waɗannan abubuwan da ke gani, to gabaki ɗayan su da kake ganin su, Allah ne subhanahu wata'ala ne ya yi su. Ba za ka taɓa jin cewa akwai wanda ya taimaka mai. Kun fahimta? Yawwa. Sai malam ke cewa wa wujubu ibadati, da kuma kana hararo cewa lallai ya wajaba a bauta mashi, tunda shine ainihin wato ya zama ya samar da dukkan waɗannan abubuwan da muke gani. To ya cancanta a bauta mashi, kuma ya wajaba a bauta mashi. Wa i'tiqadu baqiyati arkan al-iman al-mazkura, da kuma kudurta kingin rukunan imani waɗanda muka ambata cewa lalle lalle waɗannan abubuwan ya wajabta a mai su. Wata samma asliya, waɗannan su ake kira asliya, irin su sallah, zakka, ko a wannan shine asliya din. Kun fahimta? Sallah, zakka su ne far'iyya. Kun fahimta? Yawwa. Wal amaliyat, amma amaliyat hiya ma yata'allaqu bi kayfiyati al-amal, ita ce wadda ke da alaka da yadda ake yin aiki, mithlu salati waz zakati was sawmi wa sa'ir al-ahkam al-amaliyya. Sune misalin sallah, zakka, azumi da kingin hukunce hukunce na aiki, irin aure da za mu yi, ainihin wato cinikayya da za mu kiyaye gaskiya cikin mu samu lada da dai sauransu. Wannan wata sama far'iyya, ana kiransu far'iyya, rassa. Asali shine abin da ke a zuciyanka, kudurta wanda za ka yi akan Allah ɗaya ne, da cewa shi ke halitta, shi ke rayawa da sauransu, kuma shi ya cancanta abota mashi. Waɗannan su ne asliya. Kun fahimta? Amma aikin da za ka zo ka yi na gabbai na zahiri da sauransu, wannan su ne far'iyya. To asliya dole sai an samu asliya kafin a sami far'iyya. Ko riƙe wannan. Wata sama far'iyya li'annaha tubna ala tilka sihhatan wa fasada, domin ana gini ne akan asliya ne, sihhatan matsayin ingancinta, wa fasadan da kuma lalacewanta. Bi ma'ana idan asliya ɗin ta lalace, abin da ke zuciyarka, idan kana da aqida fasida, bai na amana a zuciyarka ka kudurta cewa baka yadda da manzancin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba, iyazan billahi. To irin wannan ko da ka zo kana sallah, kaga zai zama tubna ala tilka sihhatan wa fasadin ya hau, sai zama fasadan ya hau, saboda ne asali aikin da kai na sallah bata samu gini kwakwara ba akan foundation din cewa mai imani da Allah da kuma yadda da nubuwar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da manzancinsa. Kun fahimta? Yawwa. Haka zalika idan yawancin kana da imani khalis a zuciyanka, to a zahiri ayyukan da zaka yi na sallah da makamantansu baka da matsala a kansu. Mana yake cewa fal aqida, aqida da ke ganin as-sahiha ingantacciya, hiya al-asas, ita ce ginshiki, alladhi yaqumu alaihi ad-din, wanda addini yake tsayuwa akan shi, wa tasihhu ma'ahu al-a'mal, kuma ayyuka za su ingantu ta hanyar aqida ingantacciya. An baka da aqida ingantacciya, ka samu matsala, domin ayyukanka da zaka dinga yi na zahiri haba'a ne mansura. Allah ya kare mu. Kama qala ta'ala, kama yadda Allah madaukakin sarki ke cewa faman kana yarju liqa rabbih, duk wanda ke fatan haɗuwa da ubangijinsa lami lafiya, falyamal amalan salihan, ya aikata aiki na gari, wala yushrik bi ibadati rabbi ahada. A cikin haka gada yayi shirka, yayi tarayya da mahalicci a cikin bauta ma mahaliccin shi da ɗai. Kada ka yadda yadda za a je a dawo ya zama kana bauta ma Allah kana shirka da Allah subhanahu wataala, ko da ko ta hanyar riya ne. Allah ya kare mu. Wa qala ta'ala, Allah madaukin sarki yana cewa wala qad uhiya ilayka, haqiqa mun yi wahyi zuwa gare ka, wa ila allazina min qablik, da ma waɗanda suke gabaninka, la in ashrakta, cewa da za ka yi shirka, da za ka yi da shirka, balantana ma bai zai yi ba, la yahbatanna amalak, lallai da dukkan ayyukanka zai lalace, zai rushe, wala takunanna min al-khasirin, da kuma za ka kasance cikin ainihin wato hasararru. Ka duba fa irin wannan aya, tana cikin ayoyi mafi kaushi. Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki yana cewa fa'budillaha, ka bauta wa Allah, mukhlisan, kana mai ikhlasi dan shi kenan, lahu din, kana mai addini da shi. Ala kusura lillahi dinul khasi, tsantsan addini na Allah ne. Fadallat hadhihi al-ayatu al-karima, wannan aya mai karamci tana nuni wa ma ja'a ma'anaha, da ayoyin da suka zo burjik al-Qur'ani waɗanda suke nuni akan ma'ananta. Inda kana karatun littafin Hafiz al-Hakami ne, sai ka sha in ayoyin ga burjik kamar akalla 30 nuna. Malam Hafiz al-Hakami, Allah ya mai kaifin hadda, da haka kana karanta littafan shi Wanda muke al-lu'lu'ul maknun ɗinsa, da za ku karanta littafin aƙidansa, za ku ga yadda yake yawan kawo ayoyi. To amma a Ƙur'ani, Alƙur'ani ku sani, da za a ɗauko aya ɗaya tak, da za a kawo ta tak, to gabaki ɗaya da za ka kafirce mata, kai ƙarfin kafirce mata da ganga da ilimi ka kafirce mata, to daga ka kafirta dukkanin Alƙur'ani. Da haka ƙarfin ingancin aya ɗaya tak ta isa tabbatar da dukkanin abin da Ƙur'ani zai tabbatar. Don haka kada ka ce an kawo maka aya ɗaya akan matsala ɗaya mu'ayyana, ka ce a dole sai an gayyato maka wasu ayoyi kuma na zahir ɗinta, a wannan mulhidi kake. In kaga malamai suna haka, suna dai kawowa ne din dai kawai a nuna maka yadda abun ya aka watsa shi cikin Alƙur'ani sosai, amma aya ɗaya ta isar da saƙo in dai ba mansukiya ba ce ba. Kun fahimta? Da haka gada wata rana wani ya jawo maka aya ka ce a sai ka ƙara jawo mana wata aya kuma, a'a, ka ɗauki hanyar ɓata. Allah ya tsare mu. Muna ina? Wa huwa kathir, da haka sun yana da tarin yawa, akwai ayoyi masu tarin yawa akan wannan ma'ana, ala anna al-a'mal, cewa lalle ayyuka la tuqbalu, ba a karɓa, illa idza kana khalisa min ash-shirk, sai dai idan zama ta zama tsayatacciya daga barin shirka. Wa min thamma, daga nan daga ce thumma nan, thamma a thamma nan zarf ne. Wa min thamma, daga wancan nan ka ne, kana ihtimamul rusul, sai ya zama ainihin abubuwan da manzanni suke baiwa muhimmanci, salawatullahi wa salamu alaihim, tsira da amincin Allah na ya tabbata gare su, bi islahil aqida awwalan, cewa ko idan suka zo a cikin al'umma inganta aqida suke, gyara aqida suke tukuna. Ba sa zuwa su ce wani ka fidda zakka, wani ka kawo sadaka masallaci. A su bukatan su mai zuwa sallah na inganta aqida sa tukuna kafin a gayyace shi zuwa ga sallah, zuwa ga fidda zakka yana da hali, zuwa aikin hajji da makamantansu, kamar yadda ba kamar yadda ya zama muke ba. Da zarar an ga mutum yana sallah yana abun nan, sai ga ba amma mai magana aqida, tsoron shi ma ake ji. Allah ya tsare mu.
Amin.
Fa awwal ma yakuna aqwamuhum ila ibadatillah, farkon abin da suke kiran al'umman su shine bauta ma Allah wahdahu, shi kadai tak, wa tarkul ibadati ma siwa, da barin bauta ma waninsa. Kama qala ta'ala, kamar yadda Allah madaukakin sarki ke cewa wala qad ba'athna fi kulli ummatin, haqiqa mun aika ma kowace al'umma rasula, abin da manzon ne yake cewa shine ana ibudullah, ku bautawa Allah, wa shanabu taghut, ku nisanci taghut. Taghut in ka duba cikin kuka da tuka yake ta shine shaytan addai ila ibadati ghayrillah, wani shaytan ne wanda zai dinga kiya zuwa ga bautan wani Allah. To wato kowane iri ne, sawa'un jinni ne ko insu ne, dan adam ne ko mutum ne, ko da ma rago ne, in zai yi magana ya ce zai ka bauta ma wani Allah, shi ma ya zama taghut. Kago kaga aiki. Wa kullu rasulin, dukkanin manzo da ka sani, ya kulu, a farko abin da yake cewa shine awwal ma yukhatabu qaumahu, farko abin da yake kin al'umman sa zuwa gare shi yake masu magana shine mai a'budullah, ku bauta wa Allah, ma lakum min ilahin ghayr, ba ku da wani mahalicci wanda ya cancanta da bautan gaskiya sai Allah subhanahu wa ta'ala shi kadai tak. Qala Nuh, annabi Nuh ya faɗa wannan ayar da ma abin da ma'anan ayan ta kunsa, wa Hud da annabi Hud, wa Salih da Salih, wa Shu'aib da annabi Shu'aib, wa sa'ir al-anbiya'i li qaumin, da kingin annabawa masu tarin yawa da sun faɗa wannan jumla mai ɗauke da wannan ma'ana. Wa qad baqiya annabi sallallahu alaihi wasallam fi Makkah ba'da al-bi'sati 13 ama. Hakika maki sallallahu alaihi wasallam ya wanzu a garin Makka bayan an aiko shi a matsayin annabtar da shi, an aiko shi a matsayin manzo, ya zauna matsayin shekara 13. Yad'un nasu ila tauhid, yana kiran mutane zuwa ga tauhidi ko wa islahul aqida, da kuma gyaran aqida, li anna asasul ladhi yaqumu alayhi bina'ud din, domin shine asali tubali ginshiƙin da ake gina addini akai. Wa qad ihtaza du'at wal muslihuna fi kulli zaman, wa qad ihtaza du'at su ne fa'ili ɗin nan, da al muslihuna sun bi, shine ihtaza, sun bi, fi kulli zaman, kowane zamani, hazuwal anbiya'i, wato tafarkin annabawa, wal mursalina, da manzanni. Fa kanu, sai suka kasance, yabda'una bid da'wati, suna fara ne da da'awa, kira zuwa ga tauhidi, wa islahil aqida, da kuma inganta aqida, summa yattajihuna ba'da zalika, sannan su bi ainihin watan me ila amrin bi baqiyati awamir din, sannan su fuskanci wani al'amari bayan sun gama kiran al'umma su zuwa ga aqida ingantacciya, sai su tafi zuwa ga ainihin wato kingin umarni daga cikin umarnin shari'a da musulunci. Amma kai tsaye suna fara ne mai Daga tauhidi. Shi yasa Muhammad al-Arifi cikin ɗaukar ma'ana da ke sai fitar da muhimmancin aƙida, sai ya ɗauko wani tarihi wanda ya gudana da Sheikh Muhammad Abdul Wahab a Mujaddidi. A lokacin wata rana na kantawa da ɗalibansa, sai wani bawan Allah ya zo ya kawo labarin, aka ce sun ji labarin cewa wani fa ya gina sabon gida. Da ya gina sabon gida ɗin nan, ya gayyaci ainihin watan yan tsubu haka, an yi tsubu a ciki, sannan kuma an yanka me sunan shi, zakaru dai da sauransu, an dai shirka dai kawai. Da aka gaya mashi, ɗaliban suna nan ana karatun kitabu tauhid, kawai kowa dai ya ci gaba dai da sha'aninsa. Kitabu tauhid dai da ka sani waga kenan gabana. Aka ci gaba da sha'ani, ana nan kuma the next sai wannan same person da ya reporting din wannan narration din sai ya dawo yake cewa, ashe wannan magana ma da muka ce bawan Allah nan shirka ne da sauransu, ya je ya yi me ake kan shi su kulli da makamantansu, ashe ba wannan abu ne ba ga wannan sha'anin wannan gidan, ashe an kama shi ne zina ne da mahaifiyar shi. Ai ko kuma abun ya kama ku, ai abun da ake gudu kuma ya kama ku, ai dukan ku sai da kuce subhanallahi da muka zo nan. To ana nan sai malami ya miƙe, da su muwahhidai ne, yan salafiya ne, ya miƙe da ƙarfi yake cewa a shekar dan da aka ce mishi, aka ce masa ya yi zina da mahaifiyar shi, sai suka ce to wallahi sai mun hallaka shi, wallahi sai mun kashe shi, wala budda, babu makawa sai mun kaca kaca. Sai yake cewa saboda suke ce kun ce ya za a ce wai kamar mahaifiyar shi zai aura? Sai duka suka yi istigrabin abu. Sai ya ce oke, yake cewa to wannan wadda ya yi ajiya labarin da aka yi da ita ta tabbata, to tafi wannan muni. Da a ce shirka ne, wallahi ko shakka babu, wallahi al'azimi tafi wannan muni, tafi wannan haɗari. Nan take sai yake ce masu nawila kitabu tauhid nashrahu min jadid, ku miƙo mana kitabu tauhid mu koma farko mu mai ta'liqi, mu mai fasara, dan mu kuma ji aqida ba, mu kuma ji tauhidi ba. Ya za ku ɗauki cewa sabo daga cikin sabon Allah ku ɗauka ya fi shirka muni? Shirka ko in ka ƙare da shi, in ya ƙare da shi, to maganan kawai abin da ake nufi da kai da aljanna abadan abidi ne, babu kai babu ita. Amma duk laifin da ke matuƙar akwai tauhidi a zuciyarka, wallahi wata rana Allah subhanahu ta'ala zai umarci mai ceto daga cikin masu ceto, ko kuma shi kan cokar ɗin a cece ka daga wutar wannan jahannama. Wannan shi ne aqida ingantacce. Da haka nan za mu tsaya mu ce subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.